من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina wa yan uwa fatan alkhairi, kuma ina mana addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu na alkhairi, ya tsare mu daga dukkan sharri. Babu ko shakka, yan uwa suna yawan tambayan mu dangane da wannan account number wanda ake gani a jikin bidiyo. To, babu shakka, yan uwa da dama suka ba da shawara cewa ya dace a sanya wannan account number domin gudanar da ayyuka na wannan foundation. Me muke yi da wannan abin da ake samu na gudunmuwa? Babu ko shakka, za mu ga ana ɗaukar bidiyo kamar haka, biya muke yi. Za mu ga ana ɗorawa a YouTube da sauran kafafe, duka biya ake yi. Kayan aikin da ake gudanar da waɗannan ayyuka na da'awa, mun sani dole ba su yiwuwa sai an sanya dukiya. Babu ko shakka, gudunmuwar da 'yan uwa suke badawa ta wannan account ɗin, da shi muke sayan data, da shi muke sayan kayan aiki da duk abin da za mu gudanar da aiki na wannan da'awa da muke yi. Da wannan muke ƙarfafa gwiwa 'yan uwa. Lalle wannan gudunmuwar da ake badawa tana da mahimmanci matukan gaske. Zan ba mu misali. Da yawa zan zo in tadda wayata, wani ya yi min voice ya fi 10, minti 5 5, minti 3 3, sun taru. Wancan ya yi nashi, waccan ta yi nata, wasu daga wasu ma ƙasashe. Idan ka tambayi kanka, wani kamfani ne zai ba mu data kyauta da za mu sauke bayanin mutum, mu saurara, mu sake mayar masa da amsa? To, don haka 'yan uwa da yawa sai suka ba da shawara cewa to a sanya wannan, masu buƙatar sanya sadakatin jariya su sanya ta wannan account don gudanar da ainihin wannan aiki da ake yi na da'awa. Wannan gudunmuwa da ake bayarwa yana taimaka mana wajen gudanar da da'awa ta ƙauyuka, ɗaukan nauyin ababen hawa domin tafiya ƙauyuka yin da'awa. Akan samu mutanen da sukan tunkare mu suna neman taimako, wasu mata ne mazaje sun mutu sun bar su, ta wannan hanya muke iya taimaka musu. Wasu kuma marayu ne sun kasa shiga makaranta, ta haka muke sanya su makaranta, kuma ta wannan hanya muke ainihin taimaka musu. Malaman da muka kai ƙauyuka ko wurare don su yi karantarwa da sunanmu, duk ta wannan hanya muke ɗauke da nauyinsu, da waɗanda suke fitowa su yi mana wannan aiki na ɗaukar wannan darussa da kuma yaɗa maku har su kawo gare ku. To, babu shakka ta irin waɗannan hanyoyi muke samu muna ɗauke da nauyinsu domin kada aikin ya ainihin tsaya. Daga cikin abin da gudunmuwar da kuke bayarwa, daga cikin ƙoƙarin da take yi, hada ɗauke nauyin marayu waɗanda suke makarantunmu na Islamiyya da kuma makarantunmu na boko. Babu shakka, yanzu haka da muke magana, muna da marayu da dama a islamiyyanmu waɗanda ba mai biyan ko kwabo. Komai makaranta take musu saboda marayu ne, kuma mun tabbatar marayun ne a islamiyya mai wannan suna da kuke gani a ainihin a jikin abin nan. To, ala ayyi hal, yanzu maganar da muke yi da 'yan uwa, akwai gida da muke so mu saya, tunda Allah ya taimake mu yanzu an gina mana masallacin Juma'a, an ƙara mana yawan azuzuwa. To, wanda ya wannan aiki muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Yanzu menene buƙatar mu? Shine gida da muke so a sai mana babba, wanda yana da ɗakuna guda takwas, kowane ɗaki yana da kicin, kowane ɗaki yana da bayi. Wanda wannan gida, aikin da za mu yi da shi bayan mun gyara shi, yana nan jikin masallacin. Muna son mu yi aikin aje ɗalibai waɗanda za su yi hadda Alƙur'ani, idan sun gama a maida su garuruwansu. In ma yara ne da suka iyayen suka musulunta daga wurare, za mu iya ɗauko su mu kawo su wannan wurin su yi hadda Ƙur'ani, su haɗa da karatun boko. Idan yaro ya kammala, ana iya mai da shi gida, kuma sai a ɗauko wasu. Babu ko shakka, wannan gida da aka sanya masa kuɗi naira miliyan 10 ake nema akan wannan gida. Da fatar wanda ya ji wannan saƙon ya isar ga wanda bai ji ba, har mu samu a iya haɗa wannan miliyan 10 da ake nema domin mu mallaki wannan gida.
A yi gyaransa yadda ya dace, yadda yake iya ɗaukan waɗannan ɗalibai. Tabbas wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Samun haka zai taimaka mana wajen tafiya ta wannan da'awa da muke yi. Muna roƙon Allah Ta'ala, irin ƙoƙarin da kuke yi ba dare ba rana, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sanya muku cikin mizani na ayyukan alkhairi. Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya ƙara muku buɗi, ya sa albarka cikin rayuwarku da zuri'arku. Allah kuma ya zaunar da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.